Bankin wannan Polaris ko menene ko Polaris ko menene? Eh? A'a. Yau Polaris ko? To shi wannan bankin kamar a ƙasashen Yarbawa ne, a jiya ne ina gani. A lokacin sallar Juma'a ta yi, sai hana mutane su yi sallar, mai hana musulmai su yi sallar Juma'a saboda tsabar mai wato kafirci nasu. Da shi ne aka ce a faɗakar duk inda musulmai suke, duk wanda ke da hannun jari a cikin wannan bankin ya gaggauta ya je cire shi, ya gaggauta ya je ya cire shi, canza asusunsa kai wani bankin. Domin dama haka ne, idan ba haka ake musu ba, ba za su shiga taitayinsu ba. Yaushe ma'aikata ƙasa, a dokar ƙasa an ba kowa kai, hatta mai bauta ma ɓera an ce je bauta ma ɓera. To ina ga mai bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, a ce kuma lokacin sallah ya kuma ita ma sallar ba a zahar ba lasar ba magar, a sallah ce wanda ake sati, idan ta wuce ga shi kenan. Wanda Allah ta'ala haramta kasuwanci ce wa idza nudiya lis salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum. Kaga a nan idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au, Allah ta'ala a nan bai ce fadhhabu ba, a'a, sai ce fas'au. Me bambancin as-sa'yu wa dhihab? Az-zihab shine kana tafi a hankali ba, amma me as-sa'yu ka tafi kana gaggawa, ba wai gaggawa na gudu ba, a'a, ka ji a ranka wato ka himmatu kana gaggawa ka je ka abin nan. To amma duk da haka, tare da haka, ba su kalli girman sallar Juma'a ba da matsayinta a wurin musulmai, da matsayinta a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, suka hana musulmai muminai fita su yi sallah. Da haka wasu manya-manyan 'yan kasuwa musamman a Kano suna nan duk sun ciccire jarinsu, ko wanda suka ciccire kuɗaɗensu. Da ake faɗakarwa ga jama'a, duk wanda ya ji wannan bayanin, inda yana da asusu a wannan banki, ya cire kayansa. Ta haka zai sanya su talauce, su yi dama ma na sani, kamar yadda ya faru a nan Maraba, idan ban manta ba, akwai wani gidan fiye wata wanda ake kiransa Ibado ko, lokacin da ya yi ruwa yake cewa da ya san musulmai suna alwala da wannan ruwan da bai yi ba. A nan gaba ɗaya lokacin muka yi musu yajin aiki, sai da ya dawo yana bi yana ba da haƙuri, yana ba da ruwan kyauta, sannan mai aka koma. To wannan ma a musu haka. Za mu dakata ana abu da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada, abin da na kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.